Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ni Na Fi Cancanta. Kashi na 13. Tsayawa ta yi can nesa tana kallon shi, ko kiftawa ba ta yi. Ami ta miƙo mata kujera ta zauna, kanta a ƙasa, tana wasa da zobban hannunta. Su Baffa ko sai hira suke shi da Abi da Ammi. Raihan ya tafi masauki don yin wanka. Yau kwana 5 da yin aikin, amma har yau bai farka ba. Ko da suka tambayi likitoci, sai cewa suka yi zai iya ɗaukan sati ma ko fi bai farka ba, amma kar su damu, zai farka very soon. Haka suka ci gaba da zuba masarautar Allah ido har rana ta shida. Maryam ce kawai zaune da shi yau a ɗakin. Sauran duk suna harabar asibitin suna shan iska. Raihan kuma dama tuni ya koma Najeriya bakin aikinsa. Janyo kujera ta yi zuwa bakin gadon, ta zauna tana kallon sa. Kai mutum ne na gari mai haƙuri, kana da kirki. Ta share hawaye da ya gangaro mata, ta ja majina. Ka yafe min, na san na yi maka laifuka mai tarin yawa. Na san kai mai yafiya ne. Kai haƙuri ka yafe min, a shirye nake da na zauna da kai ya Rayyan. Ta ƙara rushewa da kuka, ta ɗaura kanta akan gadon tana cewa, ka tashi ya Rayyan, kada ka yi fushi da ni. Ka tashi, na baka haƙuri, please, please ya Rayyan. Kuka ta ci gaba mara sauti tana shashsheka. Ji ta yi kamar an buge ta da hannu. Ɗagowa ta yi da sauri, idanuwanta tab da hawaye. Motsi ta ga yana yi sosai, hannuwan shi na rawa, haka idanuwan shi. Amma har lokacin a lumshe yake. Ta miƙe tsaye tana kuka sosai. Open your eyes ya Rayyan. Buɗe, dan Allah ka ganni. Da kyar ya buɗe idanuwansa da suka canza kala zuwa ja, ya zuba su a kanta. Kuka ta soma haɗi da dariya, ta fita daga ɗakin a guje. Tare mutane take yi tana kukan murna. Lifta ta hau saboda tsananin murna ganin ta danna 1 ta sauka kasa, ta danna 11 ta yi sama. Sai da ta kusa zuwa sannan ta lura da ta danna kasa. Tana isa ta buɗe, ta fito da gudu ta fada jikin Ammi tana kuka. Maryam, lafiya, me ya faru? Abi ya tambaye ta a ruɗe. Da kuka kuka dariya dariya tana haƙi, ta nuna sama ta ce, Abiya ya Rayyan ya farka. Aya tare suka miƙe suka haura saman cike da murna. Ko da suka shiga ɗakin sun tarar da likitoci a kansa suna duba shi. Ɗaya daga cikin likitocin ya musu sallama, Amin, ya musu alama da su fita. Ba musu suka fita, duka fuskar su ɗauke da murmushi. Ba ma kaman Ammi. Suna nan likitocin suka fito suka ba su izinin shiga. Zaune suka same shi, wata nurses na bashi tea a baki yana karɓa a hankali. Yana ganin su Babba ya kawar da fuskar sa daga tea da ake bashi, yana kallon su da murmushi. Amina matsowa wajen ta amsa cup a hannun nurses din tana cewa, "Thank you, let me, barin bashi." Ba musu ta miƙa mata cup din ta miƙe ta fita. Sannan Abi da Baffa suka masa, ya amsa ta hanyar ɗaga kai. Langwabar da kai Maryam ta yi, hawaye cike a idanuwanta tana kallon shi. Sanni ya Rayyan. Yayi kamar bai ji ba, ko kallon inda take bai yi ba balle ta saran zai amsa. Sannan ganin bai amsa bai sa hawaye da ke idanuwanta suka zubdo, ta dan kauda kai tare da cije labanta na kasa. Su Abi sai tattalin shi suke har dare, ko uffan bai ce ba, sai dai idan an yi magana ya daga kai. Ko da likita ya dawo duba sa, Abi ya masa korafin rashin maganar sa, ya ce babu damuwa, zai warware. Maryam tana ɗakin a takure, duk sai ta ji ta tsana kanta. Dare na yi Abi ya ce Ammi da Maryam su tafi masaukin su, su za su zauna da shi. Ba musu suka tafi bayan sun musu sallama. Suna isa gida Ammi ta kira su kanan ta faɗa musu ya farka. Nan fa suka yi ta murna suna ta ihu cikin waya ita da iya. Ta kira Raihan shi ma ta faɗa masa da sauran ƴan uwa da abokan arziki. Tunda suka isa masaukin su Ammi ta lura da yanda yanayin Maryam din yake. Bayan ta gama duk wani abu ta zo kan gadon ta zauna tare da kiran sunanta. Ta amsa ta miƙe zaune tana kallon Ammi. Me ya faru na ganki wani iri? Ba shiri ta fashe da kuka. Tashi Amin ta yi ta dawo inda take ta rungumo ta a jikinta. Ya isa, menene kuma? Wai ba kya gajiya da kuka ne Maryam? Dago kai ta yi cikin muryar kuka ta ce, Ammi, ki ce ya Rayyan yayi haƙuri. Murmushi Ammin ta yi. Ce miki aka yi bai hakura ba? Ta ƙara narkewa a jikin Ammin tana shashsheka. Ko faɗa zo na ce mai sannu bai amsa ba. Kila bai ji ki ba ne, amma ki bari gobe zan masa magana, kin ji? Kai ta gida ta kara lafewa a jikinta. A haka.
Ta yi bacci. Washe gari da wuri suka iso asibitin, da sallama suka shiga ɗakin. Nan fa suka yi turus ganin Rayyan zaune kan kujeran mai jinya yana ta hira da su Abi. Yana ganin Ammi ya mike da sauri ya buɗe hannunsa yana murmushi. Da sauri Ammi ta tafi ta rungume shi tana dariya. "A Ammi." Sakin shi ta yi da sauri tana taɓa ƙirjin shi. "Sorry son, na manta." Murmushi ya mata, ya kama hannunta ya zaunar da ita kan gadon. A sanye Maryam ta karaso ɗakin, ta tsugunna ta gaida Abi da Baffa. Suka amsa mata, duk da Baffa a daƙile yake amsa mata gaisuwar nata duk sanda ta gaida shi. Daga ido ta yi ta saci kallon Rayyan, ta ga ya juya fuska can gefe. "Ina kwana ya Rayyan, ya jiki?" Kamar ba zai amsa ba, can kuma murya ciki ciki ya ce, "Lafiya." Bata ƙara cewa komai ba, ta fito daga ɗakin ta samu kujera ta zauna tana ta kallon masu wucewa. Kwana Rayyan 5, alhamdulillah ya ji sauƙi sosai. Wajen da aka masa aikin saura kaɗan ya haɗe. Kullum sai sun yi waya da iya da suka nan, shiko yayi ta biye musu suna ta shirme. Yau Maryam ce kaɗai a ɗakin sa, Abi suna kasa saboda Rayyan ɗin ya samu bacci. Zaune take kan kujera can nesa da shi, ta zuba masa ido ko kyaftawa ba ta yi. A hankali ya buɗe ido, ganin ta a ɗakin da kuma yanda take kallon sa yasa ya ja wani dogon tsaki. Ya yunkura ya miƙe ya zauna, sannan ya tashi yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ganin haka yasa ta miƙe da sauri ta sha gaban shi, ta fashe da kuka tare da yin kneel down, ta haɗe hannayenta biyu tana kallon sa. "Me haka? Kin wani tare min hanya. Matsa min na wuce da Allah." "Dan Allah ya Rayyan, kai haƙuri. Na san na yi maka laifuka da dama. Dan Allah ka yafe ni, ba zan ƙara ba." Haɗa girar sama da ta kasa yayi, ya kauda kai gefe tare da riƙe kogo. "Maryam, this is the last time da zan ce ki matsa." Kuka ta kuma rushewa da shi. "Ba zan matsa ba ya Rayyan, ko da zaka kashe ni ne, har sai ka ce ka yafe min. Please, please ya Rayyan, ba dan ni ba, kai haƙuri, na tuba. Wallahi ba zan sake ba." Kallanta ya tsaya yi ba dan na dan wani sekonni, sabon santa na ƙara shiga zuciyar shi. Rinsa ido yayi dan jin kukanta yake har ransa, yana santa yana ƙaunarta, amma a yanzu ba zai iya zama da ita ba. Tofa. Kallanta ya tsaya yi na dan sekonni, ya kara rantsa ido ya buɗe tare da kauda kai. "Maryam, get out of my sight." Dago jajayen idanuwanta ta yi da mamaki. "Na san na maka laifuka da dama, amma ban cancanci haka ba ya Rayyan. Ko Allah muna masa laifi ya yafe mana, balle mu 'yan adam." Ammi ce ta shigo ɗakin a sanye. Na san bai kamata na shigo maganar ku ba, dole ce ta sa. Ta sassauta murya. "Kai haƙuri Rayyan, ka yafe mata." Bai ce komai ba, ya juya ya koma kan gadon yayi kwanciyarsa tare da limshe ido. A gurguje, wata Rayyan ɗaya a asibiti, alhamdulillah ya ji sauƙi sosai, kuma a yau suke sa ran sallama. Har yau Rayyan ya ki sakin ma Maryam fuska, ko kallon kirki baya mata, balle ta sa ran amsa gaisuwarta. A ranar Asabar aka sallame sa, ranar Monday jirgin su ya daga zuwa kasa Najeriya. Ko da suka sako jirgi sun samu Saudat, Nawaf, iya Rayhan, Kanan da sauran ƴan uwa da abokan arziki tsaye suna jiran su cike da farin ciki. Da gudu Kanan ta karasa ta fada jikin Rayyan tana dariya. "Thank you, Allah Allah ya baka lafiya bro." Murmushi yana shafa kanta. "Thanks sis." Sai Rayhan suka karaso suna fara'a, suka mai sannu da zuwa, dukansu cike da murna. Yanda suke ta murna suna lallaba shi sosai ya burge Maryam, sai kallon su take tana murmushi. Dukansu suka ɗunguma zuwa gida. Nan fa aka zauna aka ci aka sha ana ta farin ciki, mutane sai shigowa suke suna gaida shi tare da mai addu'an samun sauƙi. Da daddare duka suna falo ana ta hira. Abi ya haɗe fuska yana kallon Saudat. "Ke Saudat, ƙarfe 9 ba za ki tashi ki tafi gidanki ba?" Turo baki tai tana gungune. Abba fa ya ce ne na bari zai zo ya ɗauke ni." Hararar Rayyan yayi. "Faɗi gaskiya dai, kila ma bai ce ba, yana can yana jiran tuwo." Dariya suka saka su daka. "Bro, an ji sauƙi, sai a dasa daga inda aka tsaya," cewar Raihan cikin zolaya. "Ai kuwa bro, ni ya tattara matarsa ma su ƙara gaba a bek." Dukan wasa Maryam ta kai mata, shi ko gogon ta wani haɗe rai, wayarsa ya ɗauka ya mike tsaye. "Na gaji, bari na je na kwanta. Sai da safe." Suka mai ya bar falon da sauri. Maryam ta bi shi da ido, ranta babu daɗi. Suna nan sai ga Nawaf ya zo ɗaukar Saudat suka tafi. Nan fa aka fara tashi ɗaya bayan ɗaya, ya rage daga Raihan sai Kanan da Maryam. Kanan ta so tashi ta miƙa ma Maryam hannu tana cewa, "Marsi, tashi mu je mu kwanta." Miƙewa ta yi ta ɗan kalli Raihan, ta ga yana ta latsa-latsa a wayarsa. Dukar da kai ta yi ta ce, "Ya Raihan, Kanan, ku yi haƙuri akan duk abin da ya faru, ku yafe ni. Saurin dukawa Kanan ta yi, ta rufe mata baki da tafin hannunta, tana girgiza mata kai. Komai ya wuce, sister. Murmushi Rayhan shi ma yayi, ya miƙe ya ce, ta gefe na na yafe, karki damu. Hawayen da ke idanuwanta ya zubo. Ta ɗan yi murmushi tana kallon shi. Thank you. Gyaɗa mata kai yayi ya bar falon. Da sauri tana ganin ya fita ta rintsa ido ta fashe da kuka. Oh Mercy, ki daina kukan nan please. Wai ba kya gajiya da kuka ne? Dago kai tai tana ci gaba da hawaye. Ya Rayyan ya ƙi haƙura ya yafe min. Idan na gaida shi baya amsawa. Ko kallo na baya sanyi. Kanan ta dago fuskar ta tana share mata hawaye. Na san yaya yayi fushi da ke ne, ki haƙuri. A hankali zai sauko, kin ji? Ta dago ta ta riƙe mata hannu suka haura zuwa ɗakin Kanan. Wanka Maryam ta shiga, ta fito ta saka kayan bacci ta zauna a bakin gado tare da zabga tagumi. Fitowan Kanan kenan ita ma daga wankan. Ta tarar da ita zaune ta yi nisa a cikin tunani. Oh Mercy, stop all this mana. Ki daina damuwa. Ta zauna kusa da ita tare da riƙe hannunta. Kin san me? Maryam ta girgiza kai tana kallonta. Ke fa mace ce, ya kamata ki san duk wani hanya da zaki bi ki ba su haƙuri. Ta kalle ta tare da kashe mata ido ɗaya. Mercy ta. Kin gane ai. Maryam ta saki murmushin takaici ta kwanta tare da rantsa ido. Ganin haka yasa Kanan ta ja bakinta ta yi shiru, ta soma shirin kwanciya. Kamar an tsikare ta ta miƙe ta ɗau hijabinta ta sa ta fita. Sakowa ta yi ta shiga kicin. Ta daɗe a tsaye tana kallon kayan kicin ɗin alamar tunani, sannan ta soma kiciniyar haɗa kofi. Cikin mintuna kaɗan ta haɗa ta juye a flask, ta ɗau mug ta ɗaura su a tire, ta nufi side ɗin Rayyan, gabanta na faɗuwa. Knocking ta yi a bakin kofan na ɗan mintuna, jin shiru ya sa ta murɗa kofan ta shiga da sallama. Bata gansa a falon ba, ta nufi bedroom ɗin kai tsaye tana knocking. Waye? Ya faɗa a tsiwace. Gabanta ya tsananta bugawa, idanuwanta suka ciko da kwalla. Ni ce. Ta kai minti 2 a tsaye sannan ya buɗe kofan yana kallon ta fuska a haɗe. Menene? Dukar da kai ta yi. Kofi na kawo ma, na ga baka wani ci abincin kirki ba ɗazu. Bana buƙata. Ya juya yana ƙoƙarin rufe ƙofar. Please ya Rayyan, kai haƙuri. Ya isa, bana son surutu. Ki fitar min daga falo please. Bai jira mai zata ce ba, ya banko ƙofar bedroom din. Jiki a sanye ta fito. Ta maida kofin kitchen sannan ta haura ɗakin su. Fashewa da kuka ta yi ta faɗa kan gado. Lokacin tuni Kanan ta yi bacci. Washe gari da safe Raihan ya koma Abuja bakin aikinsa. Da rana Ammi da Rayyan na zaune suna hira a falo. Ammi ta soma masa maganan Maryam. Nan da nan ya haɗe rai ya juya fuska. Please please Ammi, bana son maganar nan. Haba Rayyan, yarinyar nan tana ta binka, tana baka haƙuri, ya kamata ka yafe mata, ka manta duk abin da ya faru. Ammi, you know me? You know me fiye da kowa a duniyar nan. Kin san ina son Maryam so mai tsanani. Ba zan iya yi miki karya ba, har yanzu ina son ta. Ammi, but ba zan iya ci gaba da zama da ita ba don kiyayewa, saboda abin da baya sawa. Saboda kiyayya babu abin da baya sawa. Maryam da ke kicin tana harhaɗa kwanukan wanke-wanke ta fashe da kuka mara sauti. Jingina da bango ta yi tana magana kasa-kasa. Na tuba ya Rayyan, na tuba. Kai mutum ne na gari mai wuyar samu. Ami ta ci gaba da cewa Maryam ta canza Rayyan, bayan da ka santa ba ne. Please ka bata second chance. Limshe ido yayi ya buɗe. Ammi, if you want my princess, to please ki daina min maganar Maryam. Bai jira mai Amin za ta ce ba ya bar falon. A kicin din Ammi ta samu Maryam tana kuka. Rungumo ta tayi ta fada jikinta, ta fashe da wani sabon kukan. Ya isa Maryam, ki haƙuri. Na san zai sako nan ba da dadewa ba. Fitowa ita ma ta yi daga kicin din tana ci gaba da lallashinta. Haka abubuwa suka ci gaba da kasancewa har na tsawon sati 2. Yau Maryam ji ta yi gidan ba daɗi saboda kullum Kanan kan tafi makaranta ta barta. Kayan jikinta ta sauya zuwa atamfa lemon green and orange. Ɗinkin riga da skirt sosai kayan suka amshe ta. Farin flat shoe ta sa ta yi rolling da orange veil. Sai kamanninta da Rayyan ya ƙara fitowa sosai. Sakowa ta yi falo ta tarar da Ammi da Iya zaune suna hira. A'a, Mairo sai ina? Turo baki ta yi. Ni fa Iya bana son wannan sunan. Ki kira ni da Maryam ɗina kawai. Sai ina? Ammi ta ce tana murmushi. Zama ta yi kusa da ita, ta ɗau mota. Zan je gidan babba ne, duk gidan ya ishe ni. A'a, ba ruwa na Maryam, je ki tambaye mijinki. Yanzu na ga ya dawo. Gabanta ya ba da ras, ta ɗan kalle ta. Ammi, kin san ba zai yi min magana ba. Don't worry, I know by now. Ya huce, tashi ki je. Haka ta miƙe gabanta na faɗuwa ta musu sallama ta nufi side ɗin.
Ta kai kusan minti 10 a bakin ƙofar sannan ta kwankwasa, hannunta na rawa. "Yes, come in." Ta murɗa ta shiga, kanta kasa. Zaune ta same su akan two seater, ya ɗaura kafafuwansa kan center table. Hannun shi riƙe da remote. A sanye ta karaso ta zauna kan kafet tana wasa da zubban hannunta. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da kallon shi, ta ci gaba da kallon shi. Haka ita ma bata ce komai ba, kanta a kasa. Sun fi minti 30 a haka, can ya miƙe, ya danna remote ya kashe tibin. A tsiwace ce, "Me kika shigo min side? Wai sau nawa zan gaya miki ki daina zuwa min side?" "Kai haƙuri, dama zan je gidan Baffa ne, shine Ammi ta ce na zo na tambaye ka." "Ina ruwana da fitanki, ki je mana." Tana jin haka ta miƙe da sauri, har lokacin idanuwanta a ƙasa. Binta da kallo yayi, kayan sun mata kyau, sai dai ana ganin jikinta saboda gyalen shara-shara ne. Har ta kai ƙofa ta ji muryarsa yana cewa, "Saboda baki da hankali da wannan gyalen zaki fita." Ya ja dogon tsaki ya shiga bedroom ɗin shi. Bin kofan ta yi da kallo da alamar mamaki, sai da ta koma ta canza gyalen ta sa hijab, sannan ta wuce gidan. Matar Babba ta yi murna da zuwanta sosai. Babba ne ke ta dan daddaura fuska, ganin haka yasa ta je ta ƙara ba sa haƙuri, sai dai matarsa ta sa baki sannan ya sako. Ya mata nasiha sosai. Ta daɗe a gidan suna ta hira da su Babba da matarsa. Tun a gidan ta soma jin maranta na tsunkulinta, aka ta riƙa daurewa har wuraren magaraba, sannan ta masa sallama ta nufi gida. Tafiya take a hankali tana riƙe da maranta dan ciwo yake mata sosai. Fitowar shi kenan daga gida za shi masallaci. Kamar an ce ya dago, ya hango ta tana zuwa tana jan kafa. Har ya juya zai nufi masallaci, sai kuma ya sake juyowa daidai lokacin da ta zube kasa tana fidda numfashi da kyar. Ai a 180 ya isa inda take, ya tsugunna gwiwa biyu a kasa, bai damu da bacin da farar jallabiyarsa zai yi ba. Ya tallafo kanta ya daura a cinyarsa hankali tashi. "Maryam, Maryam, mene?" Hawaye ne suka so mazariya a fuskarta. Juye juye ta soma tana riƙe da mararta. Ganin haka yasa ya rungumo ta da sauri yayi cikin gida da ita. Side ɗinsa ya nufa kai tsaye cikin sauri hankali tashi. Kan makeken gadon shi ya shimfiɗe ta. Juye juye ta ci gaba tana kuka sosai, har lokacin idanuwanta a lamshe suke. Duk ya biya ruɗe, ya ma rasa me zai mata. Zama yayi kusa da ita ya ɗaura kanta a cinyarsa, murya na rawa ya ce, "Maryam, open your eyes. Menene? Faɗa min." Kasa magana ta yi, sai ma fashewa da wani kukan da ta yi. Hijabin jikinta ya cire mata tare da ɗan kwalin kanta. Ƙur ya tsira mata ido, ko kiftawa baya yi. Sun kai kamar minti 10 a haka. Jin muryarta yayi tana cewa, "Yarayyan marana, wayyo Babba, zan mutu." Ai ba shiri ya miƙe. Drawer bedsheet ya soma buɗewa da sauri yana neme-neme. Sirinji da wani allura, ya balle kwalban allura ya zuƙa a sirinji din. Ai ba shiri ta miƙe zaune tana kallon shi tana yarfa hannu tare da kuka sosai. Cotton ya ɗebo ya dangwala spirit ya nufo ta a hankali tashi, ya nufo ta hankali tashi. Ai ba shiri ta sauka daga kan gadon har tana faɗuwa. Da sauri ta miƙe tana dafa bango da hannu ɗaya, ɗayan tana riƙe da mararta. Ni wallahi na warke, kada ka min allura. Nufo ta yayi tana ci gaba da tafiya da ɗan sauri tana waiwayensa. Shan gaban ta yayi ta saki ƙara sosai, ta rantsa ido tana kuka. "Dan Allah yaya, kar ka min allura, na warke, maran ta daina yi min ciwo." Kallanta ya tsaya yayi kur kamar bai taɓa ganin ta ba. Oh, ta zube kasa ta soma juye-juye tana kiran sunan Babba. Binta kasan yayi da sauri ya rungumo ta jikinsa, har lokacin yana kallon fuskarta. Ita ko tana ganin haka ta soma kici-kicin kwacewa tana dukan shi a ƙirji. Matse ta yayi sosai, ya zame skirt ɗin jikinta ya mata alluran. Ihu ta saka ta riƙe wuyan rigar shi tana rurrufe ido. Cikin ɗan mintuna bacci ya ɗauke ta a jikin shi. Ajiyan zuciya ya sauke, ya ɗauke ta cak ya sauke ta kan gado. Hannun shi ya ɗago don cire bottle ɗin rigarsa. Nan ya ga hannun shi yayi staining. Murmushi yayi ya ɗan juya ya kalle ta, sannan ya shiga toilet ya wanke hannun shi ya sake alwala ya fito. A nan ɗakin yayi sallah yana karatun Alkur'ani har aka yi isha'i bata farka ba. Yana dawowa masallaci sai ɗinsa Ammi ya nufa, nan ya tarar da su cirko cirko a falo. Amina ganin shi ta miƙe ta wurga wayan hannunta kan kujera. "Rayyan, ko ka ga Maryam? Tun ɗazu ta fita ta je gidan yaya, kuma na kira ya ce ta baro tun ɗazu." Dan kau da kai yayi gefe ya ce, "Tana side ɗina tana bacci. Na mata alluran pain relief ne. Ɗazu tana dawowa daga gidan Baffa na hango ta zuwa tana." Abi ya katse sa ta hanyar gyaran murya. "Maryam ba ta jin magana. Ta san yadda abin nan yake mata, kuma ta kama ta fita." So sake Rayyan ya fara, sai a lokacin ya tuna katobarar da yayi.
Dan dagowa yayi suka hada ido da Kanan. Sai kallon shi take tana kunshe dariya. Harara ya galla mata, ta feshe da dariya. Zama yayi kusa da Abi yana hararta. Kanan na lura, Kanan na lura kin fara hauka. Sake kyalkyalewa da dariya ta yi, ta kauda kai gefe. Abi yayi saurin miƙewa yana cewa, "Yau bacci nake ji da wuri. Good night, son." Bai jira cewar su bai miƙe ya bar falon. Ami ta ce, "Ka ko ci abinci?" "No, ban ci ba, yanzu dai zan ci." Ami ta harari Kanan da take ta dariya kasa kasa. "Kanan, wai me haka? Dalla tashi ki je ki zubo mai abinci, an kisa da yawa har da Maryam." Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Ni Na Fi Cancanta. Kashi na 13. Tsayawa ta yi can nesa tana kallon shi, ko kiftawa ba ta yi. Ami ta miƙo mata kujera ta zauna, kanta a kasa, tana wasa da zubban hannunta. Su Baffa ko sai hira suke shi da Abi da Ammi. Raihan ya tafi masauki don yin wanka. Yau kwana 5 da yin aikin, amma har yau bai farka ba. Ko da suka tambayi likitoci, sai cewa suka yi zai iya ɗaukan sati ma ko fi bai farka ba, amma kar su damu, zai farka very soon. Haka suka ci gaba da zuba masarautar Allah ido har rana ta shida. Maryam ce kawai zaune da shi yau a ɗakin. Sauran duk suna harabar asibitin suna shan iska. Raihan kuma dama tuni ya koma Najeriya bakin aikinsa. Canyo kujera ta yi zuwa bakin gadon, ta zauna tana kallon sa. "Kai mutum ne na gari mai haƙuri, kana da kirki." Ta share hawaye da ya gangaro mata, ta ja majina. "Ka yafe min, na san na yi maka laifuka mai tarin yawa. Na san kai mai yafiya ne. Kai haƙuri ka yafe min, a shirye nake da na zauna da kai, ya Rayyan." Ta ƙara rushewa da kuka, ta ɗaura kanta akan gadon tana cewa, "Ka tashi ya Rayyan, kada ka yi fushi da ni. Ka tashi, na baka haƙuri, please, please ya Rayyan." Kuka ta ci gaba mara sauti tana shashsheka. Ji ta yi kamar an buge ta da hannu. Ɗagowa ta yi da sauri, idanuwanta tab da hawaye. Motsi ta ga yana yi sosai, hannuwan shi na rawa, haka idanuwan shi. Amma har lokacin alimshe yake. Ta miƙe tsaye tana kuka sosai. "Open your eyes, ya Rayyan. Buɗe, dan Allah ka ganni." Da kyar ya buɗe idanuwansa da suka canza kala zuwa ja, ya zuba su a kanta. Kuka ta soma haɗi da dariya, ta fita daga ɗakin a guje.